Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun da ya sake ni ya sa kai ya fita, ya haɗu da Azizatu Nisa, kallon shi ta yi tare da cewa Sultan Mehran. Wani irin kallon banza ya watsa mata sannan ya wuce. Washe gari bayan na tashi ni da su Izma muka shiga gyara ɗakin. Bayan mun gama muka saka turarukan wuta masu shegen kyau da daɗi. Sannan ni ma na ɗauko kayan gyaran jikina sabida al'adata da nake ganin yau za ta ɗauke. Cire riga ne tare da ɗaure ƙirjina da wani mayafi suka shiga shafa min abin gyaran jiki tare da goga min a bayana. A hankali suna min hira. Duk da ina sauraron su amma hankalina yana ga Mehran da yau bai shigo ba. Duk sai na ji na damu saboda bai kai faɗan da muka yi a masarautarmu ba, amma kuma haka muka yi ta mu'amalantar juna har muka iso. Daga ni har shi ba mu da zuciya domin mun kasa haƙuri da juna. Kuma ba za mu iya zama ba tare da mun yi faɗan ba. Shafa abin ne a ƙirjina tare da gogawa a hankali. Sake ɗiban abin na yi na ga sun miƙe. Barka da safiya Sultan Mehran. Hmm, ya ce musu. Take suka watse daga ɗakin ga uban ƙamshin da ɗakin ya ɗauka. Miƙewa ya yi tare da juyawa ya rufe ƙofar sannan ya dawo tare da zama yana kallo na. Cire kayan shi ya tare da zama ya saka hannun shi ya zare min mayafin jikina. Da sauri na kai hannuna ina mai kare ƙirjina kamar zan yi kuka. Ɗiban abin gyaran jikin ya yi tare da goga min a bayana a hankali suna. Ɗiban kwaɓin ya yana shafawa a jikin shi tare da zubawa a ƙirjin shi. Mehran, kayan gyaran mata ne fa. Na gaya mishi a tsorace. Banza ya yi da ni. A hankali ya janyo matashin da suka saka min a bayana. Sannan ya kwantar da ni. Ba kin raina ni ba, kin maida ni mara mutunci ba. Haka kawai an cusa min ɓacin rai kuma ke ma kina ƙoƙarin cusa min. Jibge min nauyin shi yana kallon yadda nake nishi ina ƙoƙarin ture shi. Ba kin ce min ban kai namiji ba, wallahi sai na saka ki yau. Wallahi sai na saka ki kuka yau. Sai kin gane shayi ruwa ne. Allah ya taimake ka. Dalla sauka a kaina, an ce maka na yi wanka ne? Na faɗa kamar zan mare shi don yi mugun bani haushi. Da ya ga dai da gaske ba za ta ba shi haɗin kai ba, ture ta yayi ya tashi. Daga nan bai tsaya ko'ina ba sai ɗakin Jasra tana barci ya shige har cikin ɗakinta. Yana jin dama ya ce Ikram ya samu a cikin wannan yanayin. Cikin rashin tausayi da jin kamar ita ce Ikram ɗin ya shige ta, sai da ta saki wata irin ƙara tare da nutsa ta sosai. Sai da ya ji shi daidai a jikinta sannan ya shiga aikin da ya dace. Ihu take tare da dukan shi yana faɗin duk duniya baki raina kowa ba Ikram sai ni. Ikram, mene miki da kika raina ni? Da sauran maganganu marasa fa'ida Mehran ya gama fusata da abin da Ikram ta yi mishi. Don haka haushinsa ya sauke baki ɗaya a kanta. Da ke kusan su ƙwarorin suna kusa da juna ba kamar Ikram ba da take nesa da su. Don haka suna jin abin da yake faruwa. Kasa zaune Azizatul ta yi tana jin ranta kamar zai fita, tana kuka ne. Take kuka ne ya zo mata tana kallon wani sunduki ta ja a hankali. Ta ciro wata batta tare da ajiye shi, hawaye na zubo mata. Na rantse da Allah babu wacce ta dace da ɗaukar cikinka. Kuma dole na haifa maka cikin jikina a matsayin naka. Ta faɗa tana kuka mai tsananin zafi. Fitowa Sakinatul Binta Abubakar tai tana kallon ƙofar Jasra. Tausayin kanta ne ya kama ta. A hankali ta juya zuwa ɗakinta sannan ta haɗa duk abin da take buƙata. Ta juya tare da barin gidan baki ɗaya. Ta nufi lambu, a can ta zauna ta yi ta kuka. Kafin wani lokaci gida ya ɗauki bushe-bushe da algaita ana murna. Yau Mehran ya yi kwanta amarci da ɗaya daga cikin matan shi. Kafin ka ce kwabo an saki biki sosai. Ina ɗaki na ji ana ta buga tambura, kallon Ruwaida ne da Izma na ce musu me ke faruwa? Ba mu sani ba, sai mun leƙa dai. Girgiza musu kai ne tare da buɗe baki zan yi magana sai ga Malika ta shigo tare da wasu dakaru. Lafiya kuka shigo ciki? Waye ya baki guba kika sa wa abincin Jasra? Idan Sultan Idan Sultan Mehran ya fito a ɗakinta. Amira Ikram ta faɗa kanta a sunkuye cike da mamaki nake kallon ta tare da cewa ni yaushe ke kuka turo wannan wadar ta kawo min? Idan Mehran ya fito ɗakin Amira Jasra, idan za a kai mata madara a saka mata a cikin abincinta. Ƙura mata ido ne kafin na kalli dakarun na buɗe baki zan yi magana Mehran ya shigo. Ku tattara bayanta ku tafi da su, ita kuma ku bar ta a nan. Babu inda za su tafi tunda ni ce na yi laifin, ba zan bari a taɓa lafiyarsu ba. Ku fita da su. Ba za su tafi ko'ina ba Aman. Na faɗa mishi ka kira min Azizatun ne. Ka kira min Azizatun Nisa, idan ba za ki bari a kai su gidan horo ba, zan saka ƙwarƙwara ta zane minki. Ɗago kai na yi tare da sakin murmushin takaici na ce mishi Aman, duk abin da ya yi maka kana da damar yin hakan, lokacin ka ne ni. Shigowa ta yi tana mai ƙasƙantar da kanta, ku fitar da ita. Ki zane daidai laifin da ta aikata. Ba sai sun fitar da ni ba Mehran. Zan iya fita da ƙafata. Haka suka fita, na gyara zaman rigata tare da saka kai zan fita ta finciko ni. Sai kin biya kamar yadda na gaya miki. Sai me? Ka saka a kashe ni. Shi ne zai sa ni fahimtar ka jawo shin ban baka kaina ba. Na gaya mishi a fusace. Haka na fita a gaban sauran bayi da ƙwarƙwarori, ina fita ya dunƙule hannun shi tare da kai naushi a jikin bango. Bilkisu Ikram, meye ne kike azabtar da ruhina? Meye ne miki haka? Yana jin yadda Azizatu Nisa take zane ni tare da jin kamar finciko wani jijiyar da take haɗe da zuciyar shi ake. Lumshe idanun shi yana jin sautin bulala tun yana ƙirga bulalar har ya kai da ya ruɗe. Ita kuwa tana yi ne da haushinta tare da mugun kishin da yake cinta. Haka ta gama sannan ta wurgar da bulalar sannan ta zauna riƙe da cikinta. Zuwa Izma da Nimran da suka yi suna kuka suka ɗaga ni. Ruwaida ta juya tare da min alamar za ta goye ni. Lokacin ya fito daga sashi na. Girgiza mata kai na yi tare da cewa kar ki damu, zan iya tafiya da ƙafata. A hankali na fara takawa har zuwa daidai inda yake. Murmushi ya min, nima na maida mishi. Ki iya harshenki sannan ki iya furcinki, uwa uba ki iya kishinki. Idan na kuma jin labarin kin yi wani abun, Ban mishi magana ba na wuce abuna, ina shiga ɗaki na yanki jiki na faɗi. Rigata suka fara cire min domin ta bayana ya fashe sosai. Haka suka taimaka min da ruwan zafi bayan sun saka min ruwa na farfaɗo. A hankali suka gasa min bayan tare da shafa min magani. Tun daga ranar Mehran ya gane daɗin matan da suke ƙasan shi. Ya yi ta bin su yana kwana da su domin bayan Jasra bai kuma bin wata ɗakin ta ba. Tsakanina da shi sai dai idan na shiga lambu muke haɗuwa shi ma. Kowa sabgar gaban shi yake yi. Abin ya mugun ɓata mishi rai domin ranar da ya saka aka zane ni da dare, liyafa suka yi tare da gabatar da ita a matsayin shugabar ƙwarƙwarorin wanda ba haka suka so ba, burinsu a bata matsayin magajiyar sarauta, amma ya ƙi magana akan hakan. Cin mutuncin da na ga Jasra da Azizatun za su fara min ranar na kama ta na mata shegen duka ta hanyar zane ta, wato Jasra. Yana fadanci aka je aka gaya mishi, shiru ya tare da cewa ku taho da ita. Lokacin da aka taho da ni a natse na shiga fadar. Amira Bilkisu Ikram, me kike nufi da kika daki Amira Jasra bayan ana kyautata zaton juna biyu gare ta? Rashin kunya ta min, na ga ba zan iya ƙyale ta ba na dake ta. Na faɗa wa Amir Hud. Baki iya magana cikin hikima ba ne ba, ba a koya min shi ba. Baki da ɗa'a ne, ban san shi ba. Ke 'yar gidan uban waye? Haɗiye yawun bakina ne sannan na ce mishi Almustapha Muallim. Na san kana da tarihin shi ai. Ƙwararren mai sarrafa kwari da baka. Fudel, ka kai Ikram haramtacciyar fada. Ya faɗa min yana kallon fuskata, murmushi na mishi sannan muka fita da Fudel. Sai lokacin na samu damar son yin kuka, don zuciyata ta yi mugun zafi sosai. Muna shiga gidan na ga Ani da sassarfa na isa gare ta tare da zubewa a jikinta. Kuka nake mata tare da roƙonta, Ani ki ce ya sauwaƙe min, wallahi na fasa zama da shi. Na faɗa ina kuka mai cin rai, kukan abin da suke miki kike ko kuma kukan abin da yake miki kike? Ba zan taɓa musu kuka ba. Na goge hawaye ina mai zama tare da kallon su. Sultana, ko za ki taimaka mana ta yi ƙoƙarin koyar halin su? Ya faɗa tare da juyawa ya fita.
Abin da Mehran ya na banzartar da mahaifiyar shi ya sa ni jin tsanar shi sai da na kwashe kwana 15 sannan Mehran ya taso da kanshi ya zo zai fitar da ni. Ganin yadda Ani take gyara min gashi na ya sa shi zuba min ido. Muna cikin farin ciki tunda na zo take gaya min yadda zan samu nasara a cikin gidan. Murmushi ta mishi sannan ta ce mishi zaki na sannu da zuwa. Zama ya tare da gaishe ta sannan ya nutsu. Wani ɗaure fuska ya yi tare da amsa mata a daƙile. Ɗauke ne kai ne kamar bana gurin. Idan kin gama ki tashi, babu inda za ni. Tasowa ya da nufin ya ɗauke ni tare da nufar kaina. Kallon shi ne domin baki ɗaya sai wani fitar da huci yake kamar wanda ya samu sa'an shi. Ɗaga ni ya yi tare da jijjiga ni, kin isa ina magana kina magana, ki je ki ga yadda matan da suke ƙasa na suke kyautata min. Aman matsalar ku ragagge ne, ba ni da lokacin ka, ka je. Rigima ce ta sarƙe a tsakaninmu sosai tare da lallai sai na bi shi, ni ma kuma na ce ba zan bi shi ba. Ƙarshe haka mahaifiyar shi ta ba shi haƙuri, cikin masifa ya juya kanta zai mata. Na ce mishi ƙul uwa ta fi gaban haka. Kar ka kuskura ka gaya mata magana, wallahi sai na bar gidan. Kuma na yaƙe ka, na ga yadda za ka yi da ni. Ka gode wa Allah da ya bar ta a raye, ni ina son nawa na rasa su, don haka ba na hanya na wuce. Na gaya mishi tare da juyawa na ɗauki mayafina na tafi gidan. Tun daga ranar na sake faɗawa matsala da shi domin kuwa duk abin da ya faru ni ce Mehran baya bincike zai hukunta ni. Yau na fito daga ɗakina zan fita na ji suna ta hira. Azizatu tana gaya musu karuwa ce kuma baiwa ce a masarautarmu. Dan Sultan Mehran ya aure ta aka kai ta wata masarautar. Amma ni na sha ganin yadda yayana yake kwana da ita. Juyawa ne tare da ɗaukar tufa na gutsura sai da na tattauna shi sannan na amayar da shi don har na haɗiye na zuba a ƙasa. Ina juyawa na janyo wuyan rigarta na kifa kanta akan aman nawa. Sai da na sa ta ta lashe kan bala'i. Amai take son yi na toshe mata baki. Sai da ta haɗiye ba sai da ta haɗiye ina kallon ta kafin na fita na bar musu gidan. Ai kuwa aka kira Mehran ya zo ina lambu ya shigo kamar zai tashi sama, abin da ya kawo shi bai ishe ni ba. Na ci gaba da abin da yake gabana. Yana ganin na ƙi kula masifar shi ya sa kai ya fita. Haka muka ci gaba da gara juna tare da wahalar da juna. Tun yana watan cikin Azizatu na sa shi da wata ibtila'i ya dame ni, ba komai ba ne sai Mehran ya sa ni dafa mishi abinci. Ina gama abincin kafin na shiga ɗaki na dawo ana zuba mishi guba. Ko da na juya abincin na kai mishi zai fara ci na ga kamar ƙasan abincin ya baƙi ƙirin. A tsorace na kalle shi, guba kika saka min? Tuntuni ban saka maka guba ba sai yanzu. Kafin ka ce mai maganar ya bazu, ina shiga ɗakina na samu wasiƙa. Ina da yaƙinin kin ga abin da ya faru, ki fito daga masarautar ina jiran ki. Idan kika sake ya ci abincin dare yau, gobe za ku shiga takabar shi Afrad. Haka na ɗauki mayafina tare da bin ta bayan gida na fice har wajen gari na fita kamar ya san da zuwa na, na hango shi a ƙofar wani gida. Kamar zan yi kuka na ce mishi me nufinka? Me yasa kake bibiya ta? Takowa ya tare da tsayawa a gabana, ban san lokacin da na mare shi ba, cikin kuka nake cewa ƙanwarka ta hana ni sukuni. Kai ka hana ni sukuni, me na muku ne? Na durƙushe ina kuka, ina son ki ne. Babu soyayya a tsakaninmu, ƙanwar mahaifiyata ka aura, ta ina za ka so ni? Shiru ya yi sannan ya ce min ina ƙaunar ki har yanzu ban cire rai da ke ba. Ki rabu da Mehran, ki taho gare ni, idan ba haka ba wallahi zan kashe shi. Ƙwalla ce ta zubo min cikin iyakacin kuka na ce mishi kar ka sake wani abu ya same shi, don wallahi zan haukace maka. Takowa ya gabana tare da cewa ina jin zafin kukan da kike yi. Ki haƙura ki zo, wallahi gwara na mutu ba ni da aure da na bi ka. Na gaya maka ka rabu da Mehran. Sannan na juya na bar gurin. Har na shiga ban ci karo da komai ba sai da na shiga ɗakina na same shi zaune yana kallo na, ina kika je? To me zan gaya mishi? Na ce na tafi gurin Abrad ne. Na ce mishi na tafi gurin Abrad ne? Na tafi gurin Ani ce. Wannan ƙaryar ya faɗo a kaina. Murmushi ya sana ya ce min ina tsoron kar na samu wani abu da zai taɓa kimar masarautar da kika fito ne, shi yasa na miki magana. Kuma na fahimci ana min wasa da igiyar aurena. Zan iya komai don na tabbatar da kare haƙƙina, don haka ki fita. Don haka ki fita ba tare da izini na ba, kuskure ne babba. Ya saka kai tare da barin ɗakin, zama ne ina jin babu daɗi a rai. Kamar na gaya mishi gaskiya sai dai kuma yana fita aka gaya mishi daga wajen gari na fito.
Zai juya cikin gida Fudail ya riƙe shi tare da cewa idan ka shiga me za ka ce mata? Ka ce daga ina ka fito bayan ka gama neman ta, ka gama birkicewa daga fitarta, shi ne za ka kuma komawa cikin gidan ka titsiye ta bayan ka san ba haƙuri ne da ku ba. A gaskiya bai dace kana zubta mata da matsayinta a gaban abokan zamanta ba, da ba su kai ta ba, domin abin kunya kake shafa mata. Ka duba maganata. Shiru ya yi sannan ya ce daga yau ka saka ido a kan fitarta. Ni ba zan saka idanu a kan fitar ba. Sai dai ko Nimra. Sai dai ko Nimra. Kallon shi ya yi kafin ya ji jikin shi ya mugun sanyi tare da juyawa ya shiga cikin gidan. Tun daga lokacin sai wani irin zargi ya kuma ƙulluwa, wanda ta kai ko ban ɗaki ta shiga sai ya fahimci kamar ana bibiya ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.